Yawan kashe-kashe, yawan yaƙe-yaƙe alamu ne na kusancin tashin kiyama. Kisa, mota ta kashe, electric shock kashe, 'yan bandit su kashe, kidnappers su kashe, armed robbers su kashe, sojoji su kashe, 'yan sanda su harbe, cututtuka su kashe, 'yan sara suka su kashe, gobara ta kashe, mota ta kashe, jirgin sama kashe, jirgin ruwa ya kashe. Sai sa wani bawan Allah yake cewa kullama ta'allaka nasu, kullama ta'ammaka nasu fil iktira ta'ammaqu fi asbabil mauti. Lokacin da mutane suka yi zurfi wajen kirkire-kirkire, to suna kirkiro mutuwansu ne, ko ba ka ba ne? To lokacin da babu mota, akwai accident ɗin mota? Lokacin da ba jirgin sama, akwai air crash? Lokacin da babu wutar lantarki, ka taɓa jin wutar lantarki ta jawo ne? Duk lokacin da ɗan adam ya ci gaba wajen kirkire, yana kai kansa wajen mutuwa ne. Haka ka'idar take. Kai da kanka zaka kirkiro abin da zai kashe ka, kai da kanka. Allah sawwaka. Jawrul hukami. Zala ya ce za a yi shugabanni azzalumai. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ananiya, athara. Rabo ne yayi aka ce bai adalci, ya ce to za ku ga rashin adalci yana zuwa, bai zo ba. Ce za ku gani. Za ku ga fifita kai. Shugabanni su mai da dukiyar gwamnati ta zama tasu. Shine athara. Gashi ta zama tasu. Suna jujjuya cikin ni'ima. Su hau motar da suke so, su je ƙasar da suka ga dama, su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama, su gina gidan da suka ga dama. Kai kana nan abin da aka ci ma ka rasa. Kuma duk wannan abin da yake da dukiyar gwamnati ne, ba nasa ba ne, ba na uwansa ba, ba na ubansa ba. Haka ya gani. Kuma ba yadda za ka yi. A to wanda ka yi, me za ka yi to? Doka ne ta bashi dama. Doka ne ta bashi dama. Doka ne ta bashi. Haka manzo Allah ya gaskiya, ya ce da ku gani yana zuwa. Ku duba Sahih Muslim. A cikin Sahih hadisi da ku gani. Gashi mun gani. Jawrul hukam wa zulmihim. Sai shugabanni azzalumai marasa adalci su mamaye ku, su mamaye dukiyar ku, ba kuma inda za ku kai ƙara. Sai dai ku kai wurin Allah. Amma a duniya ba inda kai ƙara. In ka kai ma yana da immunity. Yana da immunity, yana da kariya. Ba a ƙaran gwamna, ba a ƙaran shugaban ƙasa, ba a ƙaran vice president, ba a ƙaran deputy gwamna. Wannan haramun ne constitutionally. Haramun ne. Ba a ƙaran su. They are above the law. Sun fi ƙarfin doka su. Ba a ƙaran su. Amma ga Ali ibn Abi Talib, matsayinsa na khalifa, ya tsaya da Bayahudi a gaban alƙali Shuraim, Sharhabil. Aka musu shari'a. A shari'a musulunci nobody above the law. A shari'a musulunci ba da fi ƙarfin doka. Har shugaba, inda alƙali zai iya kiransa. Kuma a judgment ɗinsa, a trial. Trial ɗinsa. Amma mu nan ina, inda ka samu gwamna ko deputy gwamna ko president ko ba za ta wannan, you are above the law. Ka fi ƙarfin doka. Ba za kai ka kotu ba. Sai dai radda ka sauka. Sai radda ka sauka to kuma wannan shine. Har haka manzo Allah ya gama jawrul hukam. Sai zuhurin zina. Sai zina za ta yi yawa. Ta yi yawa ko ba ta yi ba? Alamun tashin yawan zina. Zina ta zama ado. Har matan aure. Hotel hotel suna zuwa ana zina da su. Allah sauka, Allah ka tsare mu. Allah tsare mu. Zuhurul ma'azif, yawan kaɗe-kaɗe. Alamun tashin manzo Allah ya ce za a yi yawan kaɗe-kaɗe, komai zai zama abin kiɗa. Ya tabbata komai kiɗa. Yawan kaɗe-kaɗe alamun tashin kiyama ne. Kaɗe-kaɗe, mota ta yi kiɗa, mashin music, Waya music, radio, television, agogo, ko me ma yanzu kiɗa yake. Ko me. Takalmin yara ma suna takawa yana kiɗa. Manzo Allah ya gaskiya. Kada kaɗai za su cika duniya. Ta yanzu kada kaɗan ma, akwai kada kaɗan ma da ake na addini. Sufaye yanzu ba su addini sai da kiɗa. Sufaye da 'yan shi'a sai da kiɗa. Kai, 'yan shi'a kan ma gawa ma ba ɗaukanta sai da kiɗa yanzu, yawancin sai da kiɗa. Da kiɗa ke raka shi. Da kiɗa. Da kiɗa. Ana fareti ana kiɗa. So a duk wani alamun tashin kiyama ne. Qat'ur rahim, yanke zumunta. Aga zumunta yanzu babu ita. Ba ba haka ba ne? Zumunta ta yi karanci. Ai manzo Allah yayi ta wasiya, yayi wata wasiya ta zumunta. Ta wasiya sadar da zumunta, sadar da zumunta. Akwai wanda zai bar garinsu, akwai wanda zai bar ƙauyensu, ubansa ya mutu, uwarsa ta mutu, bai zago ba ma. Allah na samu. Yana kuma raye, tafiyar rana ɗaya in ya so dai zo ya gana da su, ya yi zumunta, amma ina ina la sawaka. Shirbul khamr wal mukhaddarat yana cin alamun tashin kiyama, yawan shaye-shaye, kayan maye, giya, wiwi, ƙwaya, heroin, cocaine, ga sunan alamun tashin kiyama. Shaye-shaye, kayan maye. Waye bai ga wannan ba yanzu? Waye bai gani? Allah duk manzo Allah ya faɗa. Kaga zamanin sa duk waɗannan abubuwa ba su bayyana haka ba. Allah ya akalin riba, cin riba. Yanzu ga wajen gwamnatocin mu ma da muke cewa suna shari'a musulunci, yanzu ga wurin su ma su ma riba ma halal ne ma. Ba sa ma tunanin haram, a halal ne riba a wurin su. In za su karɓo bashi sai sun ba da riba, in su ma za su bayar sun ba da riba. Kaga halal ne a wurin su. Kaga riba halal ne, riba halal ne. Ga kuma laifin riba duk musulmi ya sani, bayan mun tsaya mana ta kawo ga sunan kullum ana karanta mutane laifin cin riba. Laifin cin riba shine laifin da Allah ya ce yana da fada da masu yin sa Qur'ani. Masu cin riba Allah ya ce yana da akwai fada tsakaninsu da su. Amma kaga duk gwamnatocinmu ga sunan suna ta'amali da riba ko a jikinsu. In za su baka bashi sai sun ƙara, in za su karɓo kai akwai gwamnatocin ma da albashin jihar su ma za su je su karɓi bashi ne da riba su zo su biya. Ko babu? Akwai. Riban kuma da za a ɗauka a cire ɗin a kuɗin al'umma za a ɗauka kai wannan bankin, kuɗin al'umma ne da shi za a biya wannan riban. An turo kuɗin an yi wani guri da su, sai a je a karɓo bashi da riba da kuɗin ruwa, kuma a zo a biya wannan kuɗin ruwan da kuɗin talakawa. Duk wata akwai gwamnatocin da suke haka, duk wata. To kaga wannan sai an je gurin Allah kuma. Allah shi Allah dai hukunci. Allah dai hukunci. A je ƙasashen waje ma a ciwo muku bashi wadda jikokin kuma ba za su iya biya wannan bashin ba, kuma da kuɗin ruwa. Kai za ku ɗauki shekaru ma da yawa ma kawai kuɗin ruwan kuke biya kafin a zo uwar kuɗin. Kai an zo an ciwo maka bashi da kai da 'ya'yanka da jikokinka ba tare da an shawarce ka ba. A kuɗinka kuma za a ɗauka ana biya. Kuɗinka za a ɗauka ana biya. Eh, abin da ke faruwa kenan a gwamnatoci shine ke faruwa. Wannan zalunci har yaushe. Kuma an ciwo bashin, me za ka gani a ƙasa? Me za ka gani a ƙasa? Ka gani a ƙasa? Yawwa. An ciwo bashin, aikin da ya kamata da yi da su ba shi da yi da shi ba. A za su yi aiki ne da su za su yi benefiting, za su amfana. Ko ba shi ba ne? Ana abu kowa ya riga sani. Lokacin amma ka tattauna shi ma kamar it's a waste of time, kamar ɓata lokaci ne. Abu ne ya zama ruwan dare ga duniya.
Haka nan riba za ta yi yawa tsakanin al'umma. Zuhur tawa'if wal ahzab, cikin alamun tashin kiyama yawan ƙungiyoyin addini za su ta bayyana, har ma ya ce za su kai 71, duk 70 na 'yan wuta ne, ɗaya ne kawai. Ƙungiyoyi za su ta fita, ƙungiyoyin addini, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, kullu hizbin bima ladaihim farihun, ga suna ta bayyana. Kowa ya cike ya bunƙasa sai ya kafa ƙungiya, kowa ya ce bunƙasa sai ya kafa ƙungiya, ya zama shugabanta. Kowa ya cike ya bunƙasa ya kafa ƙungiya, yana ba da umarni ana bi, magoya bayansa, ya daɗa raba kan al'umma don ya samu ɗan abin duniya. Magoya bayansa suna masa hidima, suna masa hidima. Malam ne ya ce, malam ne ya faɗa, malam ne ya ce, malam ne ya faɗa. Ko ya saba ma Allah za su bi shi akan haka. Ba sharrin ƙungiyoyin ba kenan, sharrin ƙungiyoyin kenan. Suna ta fita, za su yi ta fita kuma, za su ta fita. Ƙungiyan wane, ƙungiyan wane, ƙungiyan wane, ƙungiyan wane. Idan ƙungiyan an fitar da ita, ita ma ta bunƙasa, sai wani ya sake fitar da tasa. Ta rarraba, rarraba. Addini ɗaya an kacancana shi, ya zama gutsu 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 gutsu. Allah karɓa mu da son shugabanci. Duk wanda aka jarrabe shi da son duniya da son shugabanci ya halaka. Hubbun ri'asa, hubbun ri'asa, son shugabanci. Allah sauka. Kasratul ashrar, kasratul ashrar. ‘Yan iska za su yi yawa, su za su mamaye ko'ina a duniya, masharranta. Yasa maza Allah ya ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai majority mutane sun zama ‘yan iska. Kowa masharranci ne, kowa ka taɓa sharri dai maka, kowa. Ta yanzu hanyar da aka kama kenan sharri yanzu har cikin malamai, cikin malamai sharri, sharri. Allah. Akwai yanzu abubuwan da ake yi wallahi na sharrace sharrace, iyayenmu da kakanni wallahi ba san su ba, wallahi ba san wannan sharrin ba, Allah ba sani. Yau da gobe kawai ta haifar da wannan sharri din. Yanzu wannan kidnapping da ake yi, a kama mutum a ce sai an ba da kuɗi, kakanninmu sun san da wannan? Allah ba sani ba, Allah ba sani ba, Allah ba san da wannan ba, san da wannan ba, sam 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 sam. Irin 419 ɗin nan sun sani? Allah ba sani ba, ba sani ba. Mutane ne adiyun, adiyun, adiyun. Amma yanzu ina mutum da ya zauna a ɗaki da kwamfutarsa, ya shiga nan ya fita nan, ya hau wannan feji ya wannan feji, duk yana neman hanyar da ya cuta, duk hanyar da bai cuta, hanyar da bai cuta. To wannan duk alamun tashin kiyama ne. Ga wani abu da manzo Allah ya faɗa ya tabbata, zuhurul kalam, yawan rubuce-rubuce, kaga gashi ya tabbata, yawan marubuta, yawan masu karatu, amma ba ilimin addini. Qurra kenan, qurra'un biduni tafaqquh. Ga makaranta da yawa, ga malamai da yawa, amma ba su fahimci addinin ba. Alamun tashin kiyama ne. Za a yawan malamai, yawan makaranta, amma wa ya fahimci addinin? Ai manzo Allah ce za a ɗauke ilimi, ya ce alamun tashin kiyama, rafu ilmi wa naz'ihi, ɗauke shi. Duk malamin da ya rasu ba za a samu irinsa ba, kuma za a bar jahilai ne a musu fatawa su ba da amsa da jahilci, su bata su batar. Ko ba shi ba ne? Allah shi ne. Duk malamin da ya rasu mai da kamansa wahala, duk malamin da ya rasu mai da kamansa wahala shi ne. Har wayi gari kuma malamai su ne jahilai. Anguwa kaza da malami, anguwa kaza da malami, amma matsala ɗaya ta addini warware ta cikin ilimi da wahala. To alamun tashin kiyama ne, na zuwa ilimi wa raf'ihi. Allah. Yawan rubutu, ka shiga social media ka ga rubuce-rubuce, ka ga littafai da ake ta wallafawa, amma wasu littafan shara ne, gara ma rashin samun su yafi. Allah, wasu littafan matsala ne ma addini, barna ce.
Irin waɗannan tafi ne mutum ya je waye sa kuɗi waye saya. Ka saya ka koyi mai a ciki. Me za ka koya? Littafin Rasul Jarima. Wallahi ni da na sayi wannan littafi, wallahi gara sai tarihin Fir'auna. Na faɗa ai. Saboda duk tsiya in ka sayi tarihin Fir'auna za ka ga gwagwarmayar Annabi Musa. Ko da ba musulmi ne ko ya rubuta ya kaga gwagwarmayar Annabi Musa. Amma wannan me za ka saya, me yayi a ciki? Banda ƙarerai da kambama ƙarya. Tana da ƙarya nau'i ne na addinin su. Muna da mahaddata kaza, muna da masu digiri kaza, muna kaza, muna da kaza, muna da kaza. Gwada kai. Gwada kai. Shi na ka je ka saya? Me za ka saya ciki? To me za ka amfana? Me za ka amfana? Addini? Me za ka samu a ciki? Tarihin su Inyas? Na je Senegal na yi almajiranci gidan Ibrahim Inyass, ya ce in je ni duk abin da na faɗa na ya yarda shi ya faɗa. Shi haka ya faɗa? Ya ce wai Inyas ya lamunce masa duk abin da ya faɗa Inyas ya yarda shi ya faɗa. Ya ba shi yarsa ya aura. Shi ne wato masoyin duniya, masoyin duniya, kai, kai, Allah karɓa. Kai. Ne wannan tafi ba su da magani da tafi sai ƙonawa ba abin da ya kamata a bikin ƙona su shine kake saya da kuɗinka. Wallahi ni kamar littafin wallahi ƙona shi zan yi. Dan na san sharri ne cikin al'umma. Ƙarairayi ne kawai. Ɗaya a maida ta biyu, biyu a maida ta uku, 10 a maida ta 100, ban san su ba ne? Allah wadaran naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida ana lafta masa kaya. Littafin waɗannan ka saya, ka yaɗa shi, to za ka girbi abin da ka shuka, wallahi za ka girba. Man dalla ila alkhairi ka fa'ilihi, wa man dalla ila sharri ka fa'ilihi. Wanda ya yaɗa alheri akwai lada, wanda ya yaɗa sharri akwai zunubi. Akwai kowa zai shuki abin da ya zai girbi abin da ya shuka, kowa zai girba. Allah ya sauka.
Wannan ya bar wa 'ya'yansa wannan sharrin ba ai musiba.
Yi mana, yanzu a samu wani a cikin labirarin ka bar ma ɗanka. Ka san dai ba kai saka sai a al'umma ba kuma ka kai kwafi gidanka ba. Kaga akwai cin amana. Dole ka je kwafi a labirinka. Dole ka bar kwafi ma 'ya'yanka. Littafin Rasul Jarima, tarihinsa dole ka bari. Kuma samun sa a gidanka wannan sharri ne. Me za ka karu addini? Mutum da shekarar 100 yana yaɗa sharri, yana yaɗa ƙarya, yana yaɗa bidi'a, yana batar da mutane. Shekara 100 cikin barna, banda kamba Shehu Tijjani da Ibrahim Inyass ba abin da yake yi. Kullum maganan waliyai a bakinsa. Kullum fa maganan waliyai ne, ba maganan sahabbai ba. Da karamomi na ƙarya. Ko ba su ba ne? Su ne aka ji daɗi ka saya? Allah sauka. Allah sauka.